Hukumar hana fasa ƙwauri ta Najeriya a jihar Katsina ta kama kayayyaki da suka haɗa da buhunan shinkafa, farin mai, madara da kuma motoci da yawansu ya kai naira miliyan 42 da aka shigo da su ba bisa ƙa'ida ba. Kwantarolan hukumar DC Wada Chedi ya bayyana haka ga manema labarai a shalkwatar hukumar da ke Katsina. Ya ce hukumar ta kuma kama wani Jelani Yakubu da take zargi da ɗan sandan bogi da katin aiki na wurare daban-daban, wanda tuni ta hannun ta shiga hukumar 'yan sanda domin bincike. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya gargaɗi jama'ar jihar kan ba da mafaka ga waɗanda ake zargi 'yan ta'adda ne a daidai lokacin da gwamnati ke ƙoƙarin magance matsalar tsaro a jihar. El-Rufa'i ya faɗi haka ne a yau Laraba lokacin da ya ziyarci Sarkin Kagoro Ofuwai Bonnet a fadarsa da ke ƙaramar hukumar Ƙaura domin jajanta masa kan hare-haren ta'addanci da suka afku baya-bayan nan a yankin. A cewarsa, babu yadda za a samu zaman lafiya idan har al'ummomi ba su girmama matsayin hukumomi kuma suna kai rahoton waɗanda ake zargi ga hukumomin tsaro ba. Shugaban kwamitin riƙo na jam'iyyar APC na ƙasa, Gwamna Mai Mala Buni, ya miƙa ragamar tafiyar da shugabancin jam'iyyar ga sabon shugabanta, Sanata Abdullahi Adamu, a yau Laraba. Adamu ya kama ragamar shugabancin jam'iyyar bayan kwanaki 3 da zaɓensa a wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen biki da aka yi a ɗakin taro na sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja. Sabon shugaban jam'iyyar ya jagoranci wani taron shugabannin jam'iyyar jim kaɗan bayan isarsa sakatariyar da misalin ƙarfe 11 na ranar yau. Shugaban jam'iyyar PRP na jihar Katsina, Alhaji Hassan Hamisu Kankara, ya ce jam'iyyar na da yaƙinin samun nasara a zaɓen ƙananan hukumomin jihar da za a gudanar da ma zaɓukan gama gari na shekarar 2023. Kankara ya faɗi haka ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin Honorable Kabir Umar Abdullahi, wanda ya ziyarci sakatariyar jam'iyyar ta jiha domin bayyana ƙudurinsa na tsayawa takarar ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar mazaɓar Kankiya kusa da Ingawa a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. A nasa jawabin, Honorable Abdullahi, wanda ya samu rakiyar magoya bayansa, ya ce ya zo sakatariyar ne domin ya tabbatar da aniyarsa a gaban shugabannin jam'iyyar da ma 'ya'yanta, yana mai cewa an san jam'iyyar PRP a matsayin jam'iyyar ceton talakawa, wanda hakan ya zo daidai da niyyarsa ta taimakon talakawan. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta tsawaita adadin ranakun sayar da takardun neman takara daga ranar 1 zuwa 8 ga watan Afrilun shekarar 2022. Sakataren tsare-tsaren jam'iyyar na ƙasa Umar Bature ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Jam'iyyar ta ce an matsar da ranar dawo da takardun da aka siya da kuma tantance 'yan takara na 'yan majalisar dokokin jihohi da na ƙasa daga 10 zuwa 12 da kuma 14 ga watan na Afrilu. Hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya NFF ta nemi afuwar gwamnatin tarayya da sauran jama'ar ƙasar a bisa gazawar tawagar Super Eagles wajen samun tikitin shiga gasar cin kofin duniya da za a gudanar a Qatar. Babban sakataren hukumar Dr. Muhammad Sanusi ya yi nadamar yadda tawagar ta ƙasar ta kasa samun nasarar kai bantanta, duk kuwa da irin goyon bayan da ta samu daga gwamnati da 'yan Najeriya waɗanda suka fito ƙwansu da kwarkwata suka cika babban filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja mai ɗaukar mutum 60,491 a wasan da suka kara da Black Stars ta Ghana a ranar Talata. Super Eagles dai ta tashi kunnen doki 1-1 ne a wasan, wanda hakan ya kawo ƙarshen fatan da Najeriya ke da shi na taka leda a gasar cin kofin duniyar. Ƙarshen takaitattun labarin kenan.